Tatsuniyarmu ta yau tatsuniya ce akan muguwar kishiya na ɗaya. Akwai wani mutum da matansa biyu, amarya da uwar gida, kowacce da ‘yarta. Ana nan ana nan sai amarya ta rasu, sai uwar gida ta sa wa ‘yar amarya karen tsana. Koyaushe sai wulaƙanta ta take yi. Ana nan sai sallah ta gabato, yarinyar ta ce, "Tun da yau ne jajibare, bare in kwance gashi na in je kitso." Da kishiyar uwar nan ta ji haka, sai ta dinga bin unguwa-unguwa tana cewa, idan ‘yar kishiyarta ta zo kitso, kar ku yarda ku yi mata. Yarinya ta tashi ta tafi, da ta shiga duk inda ta je sai a ƙi mata kitso. Haka ta yi ta tafiya har bayan gari, sai ta ga wata bukka. Ta ce, "Allah ka sa in sami mai yi mani kitso a nan ko da ba ta iya ba." Da isarta sai ta ga wata mata kyakkyawa tana zaune, sai ta gaishe ta. Da matar ta amsa sai yarinyar ta ce, "Na zo ne, ko zan samu a yi mini kitso." Matar ta ce, "E, amma fa ni mijina maciji ne." Yarinyar ta ce, "Ba komai." Suka fara kitso sai matar ta ce, "In kin ji cinnaka da ƙwari suna cizonki, kar ki tashi." Yarinyar ta ce, "To." Matar ta sake cewa, "In kin ji mijina yana zuwa, sai ki rera wannan waƙar da yake yi." Can sai ga mijinta maciji yana zuwa yana cewa, "Daram daram gani zuwa, gani zuwa, daram daram gani zuwa, gani zuwa." Sai ita ma yarinyar ta karɓi waƙar har ya iso. Matar tana yi mata kitso manya-manya, shi kuma macijin ya kama yi mata ƙananan kitso. Da ya gama sai ya ba ta kaya masu kyau. Ta yi godiya ta kama hanya ta tafi gida. Da kishiyar uwarta ta ga abin da ya faru, sai kishi ya kama ta, ta ce wa ‘yarta ta je ita ma a yo mata kitso. Uwar ta bi gari tana cewa, in ‘yarta ta zo kitso kar su yi mata. ‘Yar ta tafi neman mai yi mata kitso, duk inda ta je sai a ƙi mata, har ta kai ga inda aka yi wa ‘yar uwarta. Da ta shiga bukkar sai ta tarar da matar, ta gaishe ta, ta ce ta zo ne a yi mata kitso. Sai matar ta ce, "To amma fa mijina maciji ne." Yarinyar kuwa sai ta ce, "Cap, yaya ga ki kyakkyawa da ke, amma kuma mijinki maciji?" Mai kitso ta ce, "In ina yi miki kitso, kika ji cinnaka da ƙwari suna cizonki, kar ki tsalle." Yarinyar ta ce, "Lallai, ai ko zan yi tsalle in yi ƙara kai har da kuka." Matar ta ce kuma, "Idan kin ji mijina yana zuwa sai ki yi waƙar da yake yi." Yarinyar ta ce, "Ke, ni fa na zo ne ki min kitso, kuma ki bani kaya kawai." Matar ta ce, "Ni dai ba ruwana da duk abin da zai faru." Can sai ga mijin nan yana zuwa yana waƙa, amma sai matarsa ce kawai take amsawa. Da ya zo sai ya bi ta kan yarinyar. Ita ta ɗauka zai yi mata kitso ne, amma sai ga shi ya fara haɗiye ta. Sanda ya zo daidai yatsunta sai ya tsinka su, ya aika wasu macizai su kai wa uwarta. Da suka je sai suka wurga mata, sai ita kuma ta sake wurga masu, suka sake wurga mata. Da ta duba sai ta ga ashe yatsun ‘yarta ne. Daga nan ne fa sai ta fara kuka tana cizon yatsa, tana da na sani. Wannan kenan.
To jama'a, ku yi mana subscribe, ku yi mana share, ku yi mana like. Ka tura abokanka ta WhatsApp, ki tura wa ƙawayenki ta WhatsApp. Ka danna ƙararrawa don ta sanar da kai idan mun ɗora sabon labari. Idan har baka danna subscribe ba ko kuma baka danna ƙararrawa ba, to hakan yana gaya wa YouTube cewar baka jin daɗin labaranmu. Kuma idan mun ɗora ci gaban labari ko wasu labarai ba za su sanar da kai ba, don hakan ya nuna musu cewar baka jin daɗin kwata-kwata labaranmu.